Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru, yayin da mun ga yadda yanzu kan aka samu cikakken jadawalin jerin ƙungiyoyi takwas da suka dangana zagayen dab da na kusa na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin zakaru. Dole mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da Atletico Madrid, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven da Borussia Dortmund, wanda mun ga yadda Atletico Madrid ta shiga zagaye na gaba. Mun ga ita ma Borussia Dortmund bayan nasarar da ta samu na doke ƙungiyar ta PSV Eindhoven ta samu nasarar dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a wannan gasa a wannan kakar. Za mu duba waɗannan jerin bayanai gabaki ɗaya tare da rahotanni da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, raunukan 'yan wasa da makomar wasu daga cikin togar 'yan wasan ƙungiyar. Akwai bayanai daga Real Madrid ko shakka babu, akwai bayanai daga Manchester United, muna ɗauke da bayanai daga Chelsea da kuma karawar gasar cin kofin Europa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta karkare aikin da ta faro a wasan farko karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slavia Praha a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba cikin tattaunawa da za mu shiga kafin mu je ko'ina. Dole ne kuma mu faro daga wasanni da aka murza, tare da duba cikakken jadawalin jerin ƙungiyoyi da suka dangana zagaye na gaba a wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta ci gaba da tafiyar da tarihinta na samun nasarori a gida da kuma jajircewa wajen ganin cewar ba a doke ta ba a wasanni da dama, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Milan a wannan wasa da suka murza da gumin goshi ta sha, amma dai ta sha kuma ta samu ta cimma abin da ta sanya a gabanta, saboda a cikin wasan gabaki ɗaya ƙungiyar ta Atletico Madrid damanta na farko da ta samu ta shiga gaba a wannan wasa shikenan ya tabbata cewa ta shiga zagaye na gaba a wannan wasa. Ko wannan karawa da suka a filin wasa na Wanda Metropolitano, abin da ya faru ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ta jajirce ita ma ta riƙe wuta kuma ta ɗauko rawar da take taka a gasar cin kofin Serie A ta kashi wannan filin wasa na Wanda Metropolitano, musamman a farko-farkon wannan wasa wanda mun gani da ƙungiyar ta Inter Milan ma ta zura ƙwallo kafin Atletico Madrid ta warware wannan ƙwallo. To tun lokacin da aka warware wannan ƙwallon na gane cewa akwai sauran tashin hankali a wannan wasa. Tun ƙwallon da Antoine Griezmann ya zira. Shigowar Memphis Depay a dab da ƙarshen wannan wasa ya canja wasan gabaki ɗaya. Alvaro Morata baya komai, amma Memphis Depay tun da ya shiga ya damu Atletico Madrid, shine yake kai hare-hare gola, yana turewa, yana kai hari a tashi nan a faɗi can, shi kaɗai Memphis Depay ya jirkita lamura wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. A ƙarshe sai da ya zura ƙwallo hankalinsa ya kwanta, sai da ya taɓa zare a wannan lokaci tukunna a ƙungiyar ta Inter Milan ta ɗan samu sauƙi, aka kai ga wato ƙarin mintuna a wannan wasa mintuna 120. A wannan mintuna 120 ɗin gara wasan kawai aka yi saboda kowa ya gaji. Ana lissafin yadda bugun da sai mai tsaron gida zai kasance tsakanin ɓangarorin guda biyu. Daɗin fafata wasa a gida kenan. Kamar yadda Arsenal ta yi amfani da damanta a gaban magoya bayan ta suka dinga tafka sowa wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto suka rasa gabas ɗinsu da yamma, wasu daga cikin suka yi ɓarin bugun da kai sai mai tsaron gida, abin da kusan ya faru da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan kenan a wannan wasa. Davy Klaassen ka kalli wani bugun da kai sai mai tsaron gida na shirme da ya buga. Lautaro Martinez, saboda Allah ka ga yadda ya tsaya kawai ya saki jikinsa ya ɗirki ƙwallo, me yake tunani? Dan ba Argentina ba ne? Argentina ne kaɗai zai dage buga musu ƙwallo yadda ya kamata kenan. Yana ƙoƙari a wannan kakar, amma wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan, haba mala. Ko ni zan buga wanda yafi wannan, kai ina ma buga waɗanda suka fi wannan. Shirme kawai ya buga a wannan wurin, daga yadda ya ɗauki ƙwallon ka san ba shi da ƙwarin gwiwa, jikinsa a mace ki, a hakan shine captain. Shirme dai ana tauna hayaniya wai ba a maganar lallauta, haka ne za a yi maganar sa, wai zai ke miya kansa. Ya tara lambobi, an zo matakin da ake buƙatar ya tallafa ƙungiyarsa ya buga shirme, sai a yaba masa na mene? Ba shi da wani amfani da Allah da Annabi. Ƙungiyar Atletico Madrid ta ba da mamaki ko shakka babu, saboda ta taka rawar da ba a yi tsammani ba, kai har bugun da sai mai tsaron gida ban yi tsammanin ƙungiyar za ta kai ga matakin samun nasara ba, duk da cewar mai tsaron raganta gogagge ne kuma ya san kwanan zancen. Kuma Atletico Madrid ƙungiya ne wanda irin wannan mataki idan an zo ana murza wasanni ta san hanyoyin da take bi na ganin cewar ta samu mafita ta kuma dangana zagayen da take buƙatar zangawa dangana a irin waɗannan wasanni. Sai dai in wasan ya fi ƙarfin nagartar mai horaswa wato Diego Simeone na ƙungiyar ta Atletico Madrid. Amma dai a wannan karan ta kai bantanta. Ya kaga bugun da ka sai mai tsaron gida na wajen Memphis Depay, kai malam, wannan ta bugu kawai ba wani sauran ɓata lokaci. Ta zaren ma sai da ya ƙara malam kacacan ƙwallo ta shiga zare billahi lazi. Sai kuma menene sunansa shi ma da ya zo ya buga tasa Koke, wannan gogewa ne ai Koke ko na minti ɗaya ba da shakka a kansa, gogewa ne kawai ɗan bala'in nan. Ya iya ne kawai yana mata yanga ya iya kuma bai san ya iya ba, iyawa ne kawai kawo wannan abin ko shakka babu. Atletico Madrid a ƙarshe gabaki ɗaya ta samu tikitin da na dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa.
A gefe guda, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ɗin, wannan gwagwarmaya da ta yi ya tabbatar da cewa duk da haka har yanzu ba ɗauki ta cikin mintuna 90 ba a kakar wasa biyu a gasar cin kofin zakaru. Abin da zai ɗaure maka shine ƙungiyar rawar da take taka a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya ta gagara kashi nan wurin. Ita dai ayyace cewar kakan wasan ta kawai ya zo ƙarshe shikenan, saboda a gasar Serie A ta ƙasar Italiya ta ba da maki 10. Yanzu kawai bai fi a buga wani wasa biyu uku ba ne shikenan zai riga sun lashe gasar, sai dai su fara shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Amma dai na san dole ne Simone Inzaghi ya ji takaicin wannan rashin nasara da ƙungiyarsa ta samu, ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ita ma PSV Eindhoven filin wasa na Signal Iduna aka ja ta aka doke ta. Jadon Sancho tun kafin aje ko ina ma zira ƙwallo. Na ɗauka za su yi yunkuri su da cikin wannan wasa. Amma sai gashi abin mamaki kawai Marco Reus ya ƙara ƙwallo a ƙarshen wannan wasa, shikenan sun shiga zagaye na gaba. Amma abin da zan gaya ma nan wajen shine a cikin jerin jadawalin ƙungiyoyi da suka dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa, Borussia Dortmund ita ce ƙungiyar da kowa zai dinga harin ya samu saboda abubuwa su zo masa da sauƙi. Ana maganar Manchester City, Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal, su ma sun shiga zagaye na gaba a cikin wannan gasa baki ɗaya. Idan ka duba kuma duk zaka ga jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya kamar yadda kake kallon su, ga Barcelona, ga Real Madrid, duk dai jerin ƙungiyoyi guda takwas da suka shiga zagaye na gaba a wannan gasa: Arsenal, Manchester City, PSG, Barcelona, Real Madrid, Borussia Dortmund, Atletico Madrid, Bayern Munich. Jerin ƙungiyoyi takwas da suka shiga zagaye na gaba. Muna da ƙungiyoyi uku daga ƙasar Sifaniya. Ƙwarai ko da gaske, Barcelona, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Ƙasar Ingila suna da biyu, Manchester City da Arsenal. Ƙwarai ko da gaske, muna da ɗaya daga ƙasar Faransa, Paris Saint-Germain, sai ɗaya daga ƙasar Jamus, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Jadawali ya cika cif-cif. Ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya da na ƙasar Ingila su ne suka fi da hannunsu ya fi yawa gaskiya, skelin su ya fi tashi saboda sun fi kowa yawa. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, ko in ce biyu daga ƙasar Jamus kai, Borussia Dortmund da Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ita ce ƙungiyar da kowa zai yi ta hari a cikin zuciyarsa a bashi. Saboda ka san PSG ba lafiya ba ne, Manchester City ba lafiya ba ne, Real Madrid, Arsenal, Bayern Munich, kowa ya san akwai tashin hankali. Amma za mu jira mu ga jadawalin yadda zai kasance a ranar Juma'a mai zuwa insha Allahu, inda za a fidda jadawalin wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final din da kuma wasan kusa da na ƙarshe semi final a gasar ta cin kofin zakaru baki ɗaya. Za a fidda wannan jadawali kuma mu samu tabbacin jerin ƙungiyoyin da za su tunkari junansu gasar cin kofin zakaru kakar wasan shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024, ko shakka babu. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya ko a daidai wannan gabar, amma dole mu raba kafa saboda gasar cin kofin zakarun ne gabaki ɗaya mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Yusuf ya turo mana data mai kauri. Ya ce a ci gaba da saka bayanai saboda su yanzu suna kan ganiyan su. Abin da ya bani dariya shine Alhaji Mustapha shi lissafin jadawalin ƙwallayen da Arsenal suka zira wai sun ci shida kuma du. Tunda sun zira gashi kuma yanzu an buga bugun da kasi mai tsaron gida yi jadawalin ƙwallayen shida, shi yasa sai da ya kira da sau shida ja yana libana. Sarkin yaƙin Arsenal kuma na ga tura min sako sau shida Yusuf shi ma. Shi kuma shugaban magoya bayan ya zo yana ga min wai shi a ɗaki yake zaune da AC a ɗakin, amma gumi yake saboda yanayin yadda Porto ta tara musu ruwa a cikin zuciyarsu. Dama na ga muku ai. Amma akwai wani bayanai alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar wanda ya burge ni dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A kakar wasa ta bana, bugun da kai sai mai tsaron gida 17 Arsenal ta buga, har da wanda ta buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto wanda an karkare wasa aka buga shi. Ta samu nasarar zira waɗannan bugun da kai sai mai tsaron gida gabaki ɗaya, babu ɗan wasan da ya barin bugun da kai sai mai tsaron gida. Mai horas da 'yan wasan masu bugun da kai sai mai tsaron gida na aikinsa Arsenal ko shakka babu, saboda duk 'yan wasan sun taka rawar da ta dace, musamman waɗanda suka buga bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan wasa da Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto da ci wato 4-2 a bugun da kai sai mai tsaron gidan. Idan ka dubi lissafin yadda yake, ana maganar bugun da kai sai mai tsaron gida 17 ne ba. A gasar cin kofin zakaru a kakar wasa ta bana, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal har yanzu babu ƙwallo a zaranta. Abin ya bani mamaki dan ko kaɗan hankali na bai kai ga wannan wurin yin lissafin ba. Babu ƙwallo ko ɗaya a zaren Arsenal. Suna ta baki, suna cewa a ba su Real Madrid, a ba su PSG, a ba su Bayern Munich, amma na ji sun fi tsayawa akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Don ko shi ma Alhaji Mustapha abin da yake kenan, Real Madrid suke buƙata. Madrid ɗin da nake ziga a kullum. To, ai ga ku ga su. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Har Thierry Henry akwai furucin sa da yake cewa ƙungiyoyi a nahiyar Turai suna tsoron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma Real Madrid ita take tsoron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan Allah haɗa wannan wasan mana buga shi kawai mu gani. Mu ga wanda suka fi iyawa, mu ga mayu a cikin ku ko ba haka ba. Dan Allah haɗa a buga.
Ƙwarai da gaske mu abin da muke so kenan, da mun fi so muga kuna baki akan wani ƙungiya, saboda Arsenal ta doke Real Madrid can shekarun baya, yanzu suna ganin damar su, kuma Madrid suna ganin cewa a duniyan ƙwallo babu irin su, sai a zo a haɗu kawai a buga ta sosai ma kuwa. Daɗi da 'yan Madrid ba sa baki ba, furucin sarkin yaƙin Real Madrid kenan kullum mai dubun zinari zai ce maka su ba za su yi baki ba saboda sun san sun iya, sai an buga kawai za su nuna muku cewa sun iya. Amma yan Arsenal da baki, ni kan ina Ibrahim Usman, abin ya bani mamaki ma da Ibrahim Usman daga Kalaba bai kira ni ba saboda sun ci foton nan, foton da muke ta magana da shi kullum, wataƙila kansa ya yi zafi ne shi ma. Amma dai wannan bayani na alƙalimar ƙididdiga da suka tabbatar da bugun da kasi mu tsaron gida da rashin zura ƙwallo a ragan Arsenal, abin ya burge ni ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A gefe guda gasar cin kofin Europa akwai wasanni da za a murza. Wasan da za mu fi mayar da hankali a kai karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Slavia Praha. Wannan wasa wasa ne wanda zai ƙayatar ko shakka babu, saboda Liverpool ne kawai za ta ƙarisa abin da ta fara. Abin da na hango kenan a wannan wasa. Da tun wannan dukan da suka yi Slavia Praha da ci 5-1 wasan farko, kasancewar an kawai tashi a wannan wasa. Ba wani abu da ya rage, an ci ku biyar kan ai kenan. Amma dai za mu jira mu ga matasan 'yan wasa da Jurgen Klopp zai ba dama a wannan wasa, saboda mun san dole hutar da 'yan wasansa manya a cikin wannan karawa domin ganin cewa sun kasance a shirye su kuma tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a ƙarshen mako mai zuwa. Tawagar 'yan wasan Liverpool kwanakin baya bayan nan matasan 'yan wasa ake ba dama. Kuma gashi damar su ta ƙara samun su a wannan gasa na cin kofin Europa. Don wannan wasa da Liverpool za ta murza, ƙarishe ne kawai za ta fafata shi, kuma duba da cewar akwai jerin wasanni manya-manya da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Liverpool a kwanaki masu zuwa, wannan zai iya kasancewa wasa ne kawai da za su washe kafa domin ganin cewar waɗannan matasan 'yan wasa sun shiga wannan wasa sun taka rawar gani. Jurgen Klopp ya riga ya ba da tabbacin cewar Dominic Szoboszlai tare da Muhammad Salah a shirye suke na ganin sun fara wannan wasa. Amma ya bayyana cewar Muhammad Salah har yanzu bai shirya fafata mintuna 90 a kowane wasa ba. A hankali a hankali ne dama zai kai matakin. Ryan Gravenberch ma ya dawo atisayi. Tawagar 'yan wasan Liverpool a hankali a hankali suna dawowa, a hankali a hankali tawagar tana haɗuwa. Ina ga yanzu Trent Alexander-Arnold ne kace rage, sai mai tsaron raga Alisson Becker, wanda shi har yanzu muna ganin akwai sauran kwanaki da zai ɗan ɗauka yana jinya kafin ya dawo fagen atisa ya ci gaba da murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ko shakka babu. Bayanai kenan dangane da wannan wasa da Liverpool za ta murza. Ƙarishe ne kawai. Babu wani sauran ɓata lokaci, matasan 'yan wasa daman su. Jurgen Klopp yana da tarihi mai kyau a nahiyar Turai gaskiya a lokacin da yake horas da Liverpool, saboda ya horas da wasanni 89 a nahiyar Turai baki ɗaya, wanda ya kasance shine mai horas wanda ya fi horas da wasanni a nahiyar Turai wa Liverpool, inda ya lashe wasanni da dama kuma ya kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a wato kakan wasa shida da ya horas da Liverpool a cikin wasanni tara a nahiyar Turai, kakan wasa tara kenan. Huɗu daga cikin wannan wasanni shida da ya samu dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, huɗu daga cikinsu a gasar zakaru, biyu daga ciki a gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, za mu jira mu ga rawar da zai ci gaba da taka a wannan gasa na cin kofin Europa, yadda ƙungiyarsa ta Liverpool za ta kasance a daidai wannan lokaci. Ya riga ya tabbatar da cewar dama tun a farkon wannan kakar za su mai da gasar cin kofin Europa nasu, kuma ku shakka babu wannan gasa gasar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne, saboda su kansu mahukuntan na ga sun riga sun shiga nazarin lissafi yanda za a yi wato ƙungiyar ta Liverpool idan ta kai wasan ƙarshen da wasan ƙarshen zai kasance saboda yawan magoya bayan ta. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Ba a nan gizo yake saka bari haɗa su da wasu masu taurin kai su taka musu burki. A nan za ka sha mamakin abin da zai je zo. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan lokaci yana ƙara jaddada maka a duk lokacin da kake ta wata damuwa, in dai wai maganar rashin lafiya ne kowane iri ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka. Insha Allahu za a baka magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna masu amfani ko shakka babu a wannan shago. In dai wai har matsalar da kake fama da shi sunansa cuta ne na rashin lafiya, ka je wannan shago ka gaya musu damuwarka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin Me and You, wanda magani ne da mata da miji ake so su yi amfani da shi. Maganin yana kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka gabaki ɗaya idan har ka mallaki wannan magani nasa mai matuƙar amfani, maganin wato Me and You. Magani ne mai amfani ga mutane waɗanda suka sha sun tabbatar da haka ko shakka babu. Akwai maganin Red Line a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Magani ne na ƙarfin gaba, magani ne wanda idan har kai namiji ne ka mallake shi zai maka amfani ko shakka babu, kuma zaka so kai godiya ka ce a ƙara maka, Saboda nagarta da kuma tasirin wannan magani. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne wanda fa sauƙi yake samarwa sosai wajen matsalan hawan jini, ko shakka babu. Ka mallake shi, zaka gaya wasu su saya, duk wanda ka sani suna fama da irin wannan cuta. Akwai maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Magani ne shi ma ga ƙarfi, ga aiki, ga kuma ba da abin da ake buƙata in dai wai cutar kansa kake fama da shi, wanda mafi akasarin lokuta ana gwagwarmayar samun maganin sa asibiti. Zaka iya mallakan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasu domin ganin cewar ya taka maka rawar da kake tsammani. Ga maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, shi ma magani ne mai tasiri ga amfani. Idan har ka samu dama kai amfani da wannan magani na ciwon koda, zaka ci a ƙara ma saboda zai tallafa maka, kuma zaka ga wani kusa da kai su ma su saya domin ganin cewar sun samu sauƙi. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman a wannan lokaci na watan azumi, watan Ramadan, ana gwagwarmaya da ulcer sosai. In ka mallaki wannan magani za ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali, insha Allahu za ka ji daɗin sa ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka iya lalubar sa akan 08025307274 ko kuma 07033773112 domin ganin cewar fa ka samu ka murmure, ka samu ka wartsake, ka samu cikakken lafiyar da za a ci gaba da buga ta da kai kai ma domin ganin cewar ka yi rayuwarka yadda ya kamata. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin gargajiya daban-daban, maganin da kake buƙata wanda zai tallafa maka. Ya kawo maka maganin wato basir, ɗan Kano mane mai tsiro ne, kowane irin basir kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka yi bayani, insha Allahu za ka wartsake. Maganin kyanda ne, kowane irin magani, asma kake fama da shi duka, ka je wannan shago ka yi bayani. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci mu makale a Liverpool. Dan wasa Luis Diaz dan wasa ne wanda a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana kallon sa. Tana lissafin yadda za a yi tafiya kuɗi domin ganin cewa ta ɗauke shi. Yanzu hankalin PSG gabaki ɗaya karkata ne akan yadda za a yi ta mai gurbin dan wasa Kylian Mbappe. Mbappe dan wasa ne wanda ya tashi hankalin ƙungiyar, kuma kamar da ka sani zai bar ƙungiyar, shi yasa hankalin ta yake kan irin waɗannan 'yan wasa. Luis Diaz yana ɗaya daga cikin su. An bayyana cewa har yanzu dai babu wani bayani da ya shafi ƙungiyar ta Liverpool a tuntuɓe ta ko kuma a tuntuɓi jami'in wannan ɗan wasa, amma dai ba PSG ba ne kaɗai, akwai AC Milan, akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duk suna da mafarkin samun ɗan wasa Luis Diaz a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, inda yake barin damammakin nan ku sai da shi. Da Allah da Annabi, irin wannan wasan da ya buga da Liverpool da Manchester City mai amfanin sa? Ya tafi kawai da Allah da Annabi. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, Abubakar Musa sai da ya kira ni ya ce a mun riƙe wuta yanzu a Tottenham, to dai ba za mu ɗaga kafa ba. Ƙwarai ko da gaske, mu ai dama mai wuyan mu sa kafa akan Tottenham ne, in muka dora shi kenan sai dai abin da hali kawai. Liverpool da ya kwance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, mai horar zai ta Ange Postecoglou ya fito ya tabbatar da cewa dan wasa Van de Ven dai har yanzu bayanan da suka fito na cewar ba zai daɗe yana jinyar raunin da ya samu ba, tabbas haka suke, inda ya bayyana cewar zai din rasa wasan ƙarshen makon nan. Kamar yadda muka kawo bayani, abin da yake tunani shine bayan hutun wasannin ƙasashe a nan ne dan wasa wato Van de Ven zai da fagen daga ya ci gaba da murtale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Abubakar Musa ya bayyana damuwarsa karar a fili dangane da Dragusin da ƙungiyar ta Tottenham ta saka kuɗi maƙudai ta cefano a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Ya ce bai gamsu da rawar da yake takawa ba. Amma ni na gamsu. A ɗan abin da na gani gaskiya na ga yana ƙoƙari yaro. Amma ku ba shi lokaci. Ba wai daga shigansa ba ne dama zai nuna muku abin da ya iya ba. A'a, yaushe ma ya samu dama? Tun daga watan Janairu, yanzu ana watan Maris, kusan wata 3, ya shirban da ya ga ƙwallo. Ku ɗaga masa kafa ku ƙyale shi, a hankali a hankali ne zai shiga cikin lissafin. Dan wasa Dragusin an bayyana cewar danganawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta biyo bayan kuduri da ya kudura a ransa cewa yana buƙatar murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila saboda ya gwada kansa. An bayyana cewa akwai tayi da ya fito daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich na ganin ta ɗauke shi, amma ɗan wasan ya lissafa ya ga cewa a Tottenham sai ya fi samun isasshen lokacin taka leda. Duk da cewar Bayern ta biya kuɗi fiye da ƙungiyar ta Tottenham, ta kuma biya shi albashi da ta bayar akan teburi fiye da ƙungiyar Tottenham, amma dan wasan ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham saboda yana ganin a nan ya fi samun dama. Kaga nan din ma bincike ci ba, magana ta gaskiya kenan. An bayyana cewar wayan tarho da Ange Postecoglou ya ɗauka kawai ya lalubi ɗan wasan, suka yi magana sau biyu kacal, a nan ya gamsar da shi da shirin da suke da shi na amfani da wannan ɗan wasa, kuma shi ma bai ɓata lokaci ba ya ɗauki jakarsa ya dangana birnin London, ya sanya hannu akan kontragi tare da Tottenham Hotspur, aka wuce wajen ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mu tsallake bayanai daga Tottenham a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Na gaya muku PSG tana da shirin maye gurbin Kylian Mbappe. Yanzu ma ga rahotannin da suke alakanta Marcus Rashford da ƙungiyar sun dawo.
Yanzu ana lissafin wai fam miliyan 75 ƙungiyar ta PSG za ta yi, amma United tana ganin cewar Marcus Rashford farashinsa ya kusa euro fa fam miliyan 100. In ba wannan fam miliyan 100 ba, ba za su ce fadar ba. Da kun burge ni ku sallame shi kawai. Matsalar shine yanzu ka kalli duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya, 'yan wasa guda nawa ne irin Rashford wanda suke shekarunsa 25 ɗin nan kuma suke ƙoƙari a ɓangaren gefe da gefe? Shine abin da zaka tsaya ka duba ka gani ba. Tsakani da Allah, Manchester City da ƙyar suka samo Doku, amma baya komai tsakani da Allah, ba abin da iya. Kawai ɗan ruɗu ne. Yawa na ma faɗa su ji, ɗan ruɗu ne. Bayan shi sai wa? Jack Grealish ba ɗan wasan gefe ba ne ma, gefe suka mai da shi yake buga musu kullum. Sai waye kuma? Babu, ba su da yawa, sai dai irin su Pedro Neto nan su ne za su je su ɗauko daga Wolves, to su ɗin ma guda nawa suka rage? Babu ba. Ku riƙe Rashford ɗinku kawai ya ci gaba da shirmansa, in yi mu zage shi, in bai yi ba kuma ya ƙoƙari mu yaba masa. Shine kawai abin. Amma dai PSG an bayyana cewa tana nan tana ƙoƙarin kawo sura na ganin ta mallake wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United har yanzu, Lisandro Martinez, barka ji wani abin mamaki. Lisandro Martinez yana fama da rauni kamar yadda muka sani. To dan wasa Lisandro Martinez ya tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina za ta kira shi ya zo ya murza mata wasa a gasar, ya zo ya ta kasance tare da tawagar ta kai a wasannin da za su murza a hutun wasannin ƙasashe mai zuwa. Yana rauni, ku bar shi mana. Ana lissafin dan wasa Lisandro Martinez zai dawo fagen daga a ranar 30 ga watan Maris da muke ciki, karawar Manchester United da Brentford. Amma menene dalilin da zai sa ya bi tawagarsa na ƙasar Argentina? An bayyana cewar abin da mai horaswa yake buƙata kawai shine ya kasance tare da tawagar, saboda wannan shine lokaci na ƙarshe da za su haɗe tare kafin tunkarar gasar cin kofin Copa America da zai zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Shi yasa yake son Lisandro Martinez ya kasance tare da tawagar, ya san shirye-shiryen su domin ganin cewar idan an zo murza wasanni a gasar da cin kofin Copa America na yankin nahiyar Amurka, to tabbas dan wasan zai kasance a cikin tawagar kuma zai san shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester Argentina take da shi na ganin ta tunkari waɗannan wasanni. An bayyana cewa a Manchester United babu wani matsin lamba saboda United tana kallon sa a ɗan wasa mai muhimmanci, kuma ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina ita ma tana kallon Lisandro Martinez a matsayin ɗan wasa mai muhimmanci, yasa suke lissafin barinsa wajen ganin cewa ya murmure kafin kuma ya dawo fagen daga ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin da ƙasar Argentina, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A daidai lokacin da rahotanni suka fito na cewar Manchester United ta yi lissafi na ganin cewar ta rage kuɗaɗe da ya kamata a ce ta biya kan cefano ɗan wasa Mason Mount, saboda tana lissafin ta samu riban fam miliyan 10 ne ɗaukan wannan ɗan wasa, saboda Liverpool tana yunkurin ɗaukan wannan ɗan wasa a lokacin da United ta cefano shi, Arsenal ma haka. A wani mataki ma an bayyana cewar mai horaswa Mikel Arteta yana lissafin ya riga ya kammala ɗaukan wannan ɗan wasa mallakin Arsenal ne. Jurgen Klopp ya daɗe yana buƙatar Liverpool su cefano wannan ɗan wasa amma sun gagara. Manchester United ta zo ɗauke shi. To sai ga rahotanni da suka fito na cewar Manchester United wai ta sayi ɗan wasa Mason Mount ne saboda ba dan dalilin buga ƙwallo ba. To dan me suka saye shi? Ni shine abin da nake ta tambayan kaina har yanzu. In ba dan ya buga ƙwallo suka siyo shi ba, ba dan dalilan da zai sa ya taka musu rawa a filin wasa ba ne, to me amfanin siyo shi? Saboda ku hana Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shiriri ta kenan. Amma ni ban ma yarda da wannan rahoto ba ne, in sa kafa in shure shi in yi fatali da shi, maganan banza ne. Tun kafin dan wasa Mason Mount ya zo Manchester United, mun ga rahotanni da suka tabbatar da cewar Erik ten Hag tun dan wasan yana shekara 10 yake bukatansa. Tun yana shekara 10 yake so ya horas da shi. Damansa ne ta same shi a wannan karo na ganin ya mallaki Mason Mount, bai ɓata lokaci ba ya je karɓo dan wasan ya kawo shi cikin tawagarsa. Allah kuma sai wannan kakar ta kasance kaka mai matuƙar wuya wa ɗan wasa Mason Mount na ɓangaren da ya shafi maganar raunuka. Raunuka ba sa masa adalci ko kaɗan a daidai wannan lokaci. Matsalan da Mason Mount take fuskanta kenan. Kuma dalilin shine da za a tambaye ka a wannan matakin, to menene dalilin da za su ka siyo shi? Kuma shin waye ne yake kawo waɗannan labaran? Wanda a daidai wannan lokacin Mason Mount yana shirin dawowa fagen daga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya ci gaba da murza mata leda. Na dare na tambayan kaina dangane da waɗannan abubuwa tun da na ga wannan rahoto da yake nuna cewar Mason Mount ɗan wasa ne da United ta ci fulu ba tare da tana buƙatansa ba. To, ga abin da ya ga da ya kasance, amma ni ban ɗauki wannan bayani a matsayin wani kayan gabas ba. Rahotanni sun riga sun ƙara tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ta Manchester United a ɓangaren ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci, Sir Jim Ratcliffe, ya riga ya ɗebo mutane wanda za su zauna su dubi tawagar Manchester United sama da ƙasa, su tantance tsakanin 'Yan shirme da waɗanda aka siyo su a zo su tallafa, duka dai za a warware kowa da kowa a sashi a ɓangaren sa. Za kuma a ɗauki ƙungiyar a gani shin ta ya za a ga an inganta yanayin al'amuran da suka shafi maganin kuɗaɗen shiga domin ganin ba sa kare dokoki kuma ba sa kawo matakin kare doka na ganin sun cefano 'yan wasa. Abubuwa da yawa da suka shafi al'amarin ƙwallon kafin ƙungiyar ta Manchester United, Sir Jim Ratcliffe an bayyana cewa ya ɗebo mutane wanda za su zauna su dubi wannan lamari nan da 'yan kwanaki masu zuwa su fidda bayanai dangane da ƙungiyar ta Manchester United da kuma yadda za su samu ci gaba, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika dai a gefe guda ƙungiyar ta Manchester United, ɗan wasan ta Antony an bayyana cewa tattauna da ake da shi a daidai wannan lokaci da kuma ƙara da ke da shi a kotu shine ake ganin zai iya kawo koma baya ga Manchester United a yunkurin da take na sallamar da shi. Antony dai kan da Allah da Annabi shi sayar da shi ma yanzu yana so zama Allah ka kaifa. Billahi lafi Allah ka kai ke so kuma, amma bari mu ga yadda lamarin zai kasance. An ce daga yanzu a ƙarshen kakar wasa idan akwai ci gaba to za su iya sallamar da shi wata ƙungiya ta ɗauka, amma an babu ci gaba zai wuya a samu ƙungiyar da za ta ɗauki ɗan wasan da yake da wani ƙara a kotu, saboda ba wanda ya san matakin da za a ɗauka, ba wanda ya san hukuncin da za a yanke kan makomarsa. Za a iya kashe fursuna kamar yadda aka yi wa Mason Greenwood daga baya fito. Yawwa, kawai shi ne na iya faruwa. An bayyana cewar mahukunta daga Manchester United, John Murtough tare da wato Hargreaves, wanda suka kasance su ne mutane biyu da suke kula da al'amarin harkar ƙwallon kafan Manchester United a kwanakin baya bayan nan, mun ji rahotanni da suke ta kai kawo dangane da cewar sun dangana birnin Barcelona sun tattauna da mahukuntan ƙungiyar. A wannan karo an bayyana cewar birnin Madrid za su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid nan ne zai kasance inda za su je domin ganin cewar an tattauna da su da mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma bayanan sun tabbatar da cewar ba wani dogon abu ba ne. Abin kawai guda ɗaya ne za su tattauna ne na ganin sun samu ƙarin ilimi dangane da harkar domin ganin cewa sun ci gaba da yunkuri na ganin sun inganta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To tunda mun je birnin Madrid din mu tsaya can mara, 'yan Manchester nan ku rabu da su. A Real Madrid an bayyana cewar kontragin Toni Kroos, Nacho Fernandez da ɗan wasa wato Luka Modric. A Real Madrid an bayyana cewar kontragin ɗan wasa wato Lucas Vazquez tare da Toni Kroos su ne kontragin da Real Madrid take lissafin gyara a daidai wannan lokaci a sabunta shi, har ma da Nacho Fernandez. Duka Madrid tana lissafin sabunta kontragin su baki ɗaya, amma sai dai ba za a sabunta kontragin Luka Modric ba. Real Madrid an bayyana cewar za ta biya euro miliyan 1 domin ganin cewar ta ɗauki ɗan wasa Joselu, yayin da shuka Kepa Arrizabalaga za a sallamar da shi ne ya koma ƙungiyarsa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Shirin da suke da shi kenan na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Toni Kroos, Lucas Vazquez da Nacho Fernandez a sabunta kontragin su. Luka Modric ya ɗauki jakar sai ƙara gaba. Joselu zai zauna saboda za a biya kuɗin fansansa da ke cikin yarjejeniyar da Madrid ta kulla, shi ma Kepa Arrizabalaga ya koma inda ya fito. Dama ba mai tsaron ragan kuma ne ya zo wani ƙoƙari na ɗan wani lokaci daga baya rikice ya zama shirme, billahi lazi ya zama shirme, amma yanzu ku gora shi kawai koma gida. Madrid din an bayyana cewa akan waɗannan shirye-shirye tana lissafin ƙara biyan kuɗi domin ganin cewar abubuwa sun tafi ta hanyar da ya kamata. Kuma a shirye take na ganin cewar ta kammala ɗauko Kylian Mbappe an masa maraba mai kyau, dan a cikin ƙungiyar an bayyana cewa akwai babban ɗan wasa wanda ake jira ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa kenan. Kylian Mbappe ne mun sani, ba sai an ɓoye wani suna an tsaya na ta wani kwana-kwana ba, Mbappe ne Mbappe ne. Dan yanzu kan ba wani abu da ya rage gaskiya. Kawai lokaci muke jira Madrid ta ba da ba'asi a hukumance, PSG ta ba da ba'asi a hukumance na cewar Kylian Mbappe ya tsallake ya kuma dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Chelsea ta kashe kuɗaɗe na banza da yawa na sani. Amma a cikin wannan fam biliyan ɗin da ta kashe, na dai ga ɗan wasa guda ɗaya mai kyau yanzu kam. Bayan Cole Palmer yanzu an ƙara samun wani, Malo Gusto. Malo Gusto nan na kwana biyu ina kallon ɗan wasan, ina ganin abin da yake, na gane cewar tabbas akwai abu mai kyau tattare da Malo Gusto. Amma yana buƙatar a tafiyar da shi ta hanyar da ya dace shi ma. Chelsea karan kanta an bayyana cewar wannan kuɗi da ta biya fam miliyan 26 ta cefano Malo Gusto ba ta yi nadama ba. Kuma ta ji daɗin irin ci gaban da ɗan wasan ya samu, musamman a kwanakin baya bayan nan da yake nuna irin wannan ci gaba a filin wasa. Sun manta da Reece James fa yanzu. Reece James ya zama shirme. To wannan ɗan wasa shine ɗan wasan da yake tafiya akan mataki guda ɗaya tare da Cole Palmer a cikin togar 'yan wasan Chelsea da suka fi taka rawa.
Hakan yasa mahukunta a Chelsea ke lissafin cewa cefano ɗan wasan baya gurbin lamba 3 tabbas yana da matuƙar amfani, kamar yadda Todd Boehly yake gani a cikin tawagar ƙungiyar ta Chelsea. Cucurella baya taka rawar da suke tsammani, Ben Chilwell raunin yau daban na gobe daban a daidai wannan gabar. Alphonso Davies shine ɗan wasan da aka bayyana cewa Chelsea na shirin ƙalubalantar Real Madrid na ganin cewar sun kawo wannan ɗan wasa su ba. Amma bayani shine, shin ɗan wasa Alphonso Davies yana son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea? Shine abin da za mu jira mu gani ko shakka babu. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City an bayyana cewar Ortega, kamar yadda muka kawo bayanan Stephen Ortega mai tsaron raga ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take lissafin bashi sabon kontragi. An bayyana cewar ɗan wasan ya mai watsi da tayin kontragi daga ƙungiyoyi daga gasar ajin Premier, musamman Nottingham Forest, saboda ya zauna a Manchester City ya tare mata raga. Kuma yanzu yana ganin damarsa ta same shi, zai sabunta wannan kontragi ya ci gaba da zama ƙungiyar saboda yana jin daɗin kasancewa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Bayani kenan da ya fito daga ƙungiyar a daidai wannan gaba. City an bayyana cewa tana buƙatar cefano ɗaya daga cikin ɗan wasa Mikel Merino da kuma ɗan wasan Martin Zubimendi, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. 'Yan wasan dai ana ganin Pep Guardiola na lissafin tabbas za su tallafa masa duba da irin rawar da ƙungiyarsa take takawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu tsallake waɗannan bayanai daga Manchester City mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayan wasa da aka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona magoya bayanta an bayyana cewa sun tsaya a filin wasa suna ta ikirarin sunan mai horoswa Xavi Hernandez, suna kiran cewa Xavi ya zauna, Xavi ya zauna shine abin da suke buƙata. Bayan karkare wannan wasa an tambayi Xavi Hernandez ya ce shi dai bai yanke wani hukunci bayan hukuncin farko da yanke ba, yana nan akan gabansa. An tambaye shi zai ji daɗin gasar cin kofin zakaru a Barcelona a kakar wasa mai zuwa, ya ce eh, amma a matsayin magoya baya zai shiga cikin magoya baya ne shi ma. Bayanai sun tabbatar da cewa mutum ɗaya ne kacal zai iya gamsar da Xavi Hernandez ya ajiye ci gaba da aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kada ya ajiye wannan aiki, shine Joan Laporta. Laporta kuma an bayyana cewa har yanzu shi ma bai ci uffan dangane da al'amarin Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba a daidai wannan lokaci. Duk da cewar 'yan wasan ƙungiyar suna jin daɗin kasancewarsu a ƙungiyar kuma sun gamsu da irin rawar da ƙungiyar take taka ƙarƙashin jagorancinsa a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ɗan wasan Barcelona yanzu hankalinsa gabaki ɗaya karkata ne na wajen ganin cewa sun murza leda a wasan dab da na wasan kusa da na ƙarshe, kai afuwa. Gurbin wasan kusa da na ƙarshe suke hari kafin ma a je da wajen wasan dab da na kusa da ƙarshe, kaji Barcelona ƙarfin hali ba kafin aje ko ina, to yanzu gurbin da suke hari kenan. Frenkie de Jong ana tunanin zai kasance a shirye domin tunkaran wannan wasa na dab da na kusa da na ƙarshe quarter final tare da Pedri, wanda ake ganin idan har ya rasa wasan farko to fa ba zai rasa na biyu a cikin tawagar Barcelona a wannan wasa mai matuƙar muhimmanci da suke shirin murzawa ba. Frenkie de Jong da Pedri dai da alamar raunin nasu ba mai ɗaukan dogon lokaci ba ne, nan ba da jimawa za su dawo. Nan ba da jimawa ba za su dawo. Inda har za mu yi la'akari da wannan lissafin da muke da shi gaskiya. A gefe guda a cikin Barcelona har yanzu ya tabbata cewar dai rahotannin da suke fitowa sun jaddada cewar dan wasa wato Cubarsi dan wasa ne wanda hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya take lissafin ganin cewar ya murza mata wasanni a gasar cin kofin Euro na nahiyar Turai ya kuma zo ya buga wasanni a gasar cin kofin Olympics. Abin da ƙungiyar take buƙata kenan, amma Barcelona an bayyana cewar ko na minti ɗaya ba ta son haka saboda ta san abin da yake faruwa da Pedri har gobe da ya fafata irin waɗannan wasanni da yawa a lokaci guda a cikin togar ƙasar Spaniya da na Barcelona. Kar ku yarda, wallahi kar ku yarda, ni ma ina goyon bayan ku 100%. Dan wasa Ronald Araujo an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana lissafin sallamar da shi ga duk ƙungiyar da take shirin biyan kuɗin da ya wuce euro miliyan 100. Bayern Munich ita ce kan gaba da jerin kungiyoyi daga ƙasar wato Ingila, amma dai an bayyana cewa Bayern ɗin ne take shirin yin duk mai yiwuwa a daidai wannan gabar na ganin ta biya kuɗaɗen da ya kamata domin ta mallaki wannan ɗan wasa ya shiga cikin ƙungiyar ta ya ci gaba da murza leda. Na gaji. Azumin nan wallahi ne magana kaɗan gajiya nake. Kaga yadda ne sauri sauri duk na gaji ne kawai, sai a hankali, wallahi sai a hankali. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.